من الصابرين. قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه، وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau Allah ya kawo mu 2 ga watan Ramadan, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara ta 1447, wanda ya yi daidai da 19 ga watan Fabrairu shekara ta 2026 miladiya. Insha Allah za mu ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Anfal, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa kazzaba bihi qaumuka wa huwa al-haq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Qaumuk, mutananka, sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mabambantan abubuwa, kun san amincinsa da gaskiyansa. Saboda haka waɗannan wanda suka san amincinsa da gaskiyansa kuma suka ƙaryata, to ƙaryatawansu ya fi kowane ƙaryatawa ciwo. Don haka Allah subhanahu wataala ya ware su, ya ce wa kadzaba bihi qaumuka, waɗanda suka san ka, suka san gaskiyanka, wa huwa al-haqqu, alhali wannan abin da suka zo da shi shine wannan al-haqqu din, wato abin da babu makawa cikin gaskiyan shi da gaskata shi. To ka ce masu ni, wato shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya musulunta ba. Li kulli naba'in mustaqar. In ka ji an ce naba'u, wato shine babban labari. To duk wani babban labari yana da matabbata. Wa sawfa ta'lamu, kuma da sannu za ku san cewa duk wani babban labari, wato a nan babban labari da ake nufi, malamai sun ta magana, shin ana nufin wato fatahin da Allah zai yi wa al'umman musulmi da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam yake ba da labari, Allah zai buɗa wa al'umman musulmi har mutum ya yi tafiya zuwa Sana'a ba abin da yake tsoro sai ƙila kura akan dabban sa, akan abin subhanahu ta'ala zai sauke shi. Allah subhanahu ta'ala zai kawo wa halitta wannan abin. Kuma da sannu za ku san cewa alƙawurran Allah subhanahu wata'ala ba su canzawa, ba su saɓawa. Wannan duka abubuwa ne wanda a zamanin sahabbai sun gan shi da idon imani, sun gan shi da idon imani, saboda sun ji daga bakin da suka fi gaskatawa akan bakunansu, sun ji daga bakin da suka fi gaskatawa akan idanunsu. Shi ne ba wai sun yi imani ne akan kawai jita-jita ba. Abu ne mutum, kamar yanzu misali irin ayan nan ne na ƙarshen Suratul Kahfi, wanda Allah bai sa yana da agogo mai ƙararrawa ba, ko bai da waya mai tada bacci, ko qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahr innaha in takum mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah inna Allah latifun khabir. Ire-iren waɗannan dai Qur'ani cike yake. In ka so ka ce kowace aya ta Alqur'ani tana da wata, sai ya ce amma sai an bashi awaki 10 ba, ya ce a bashi awaki 10 ya ba da maganin wannan kunama. Kawai sai karanta Fatiha. To babu asbab wanda zai yi din, kila baya da halin zuwa asibiti, kila baya da halin da zai biya, kila baya da kuɗin biyan asibitin. To sai Allah subhanahu wa ta'ala: wa idza ra'aita alladhina yahuduna fi ayatina fa'arid anhum hatta yahudu fi hadithin ghayrihi.
Wa imma yunsiyannaka ash-shaytanu fala taq'ud ba'da adh-dhikra ma'al qaumi adh-dhalimin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, idan ka ga waɗanda suke kutsawa cikin ayoyinmu, to ka juya masu baya. Suke shishigi suna kutsawa cikin ayoyin Allah, to ka juya masu baya har su shiga cikin wani zancen ba wannan ba. Idan shaiɗan ya sa ka manta, to kada ka ƙara zama tare da su mutane azzalumai. A